Ko kuma ɗaya bai ba ɗaya zaɓi ba. Idan ɗaya ba ɗaya zaɓi suka yi ciniki akan wannan, to wannan cinikin ya tabbata, ko da ma suna wurin ba ɗayan ba zai ce kuma a'a na dawo daga wannan ba. Na yi bayani daidai gwargwaro wancan zaman. Idan kuma suka rabu bayan cinikin, sun gama cinikin suka rabu, ɗaya bai bar ɗaya, bai bar cinikin a wajen ɗaya ba, to wannan cinikin ya waje ba. Ba zai yi wani da ya ce na fasa wannan siyan abin ko ba zai, ba zai yi ba. Sai dai mutum ya ga yana da wata larura ba zai iya siyan wannan cinikin ba, kai kuma kaga zaka iya taimaka masa, ka ce ba komai, dawo min da abin nan, ba kuɗinka. Wannan shi ma an faɗi falala wannan, in kai masa wannan ma kai ma Allah zai gafarta maka zunubanka. Amma dai ciniki ya kullu. Hadisi na biyu da muka shine hadisin Amr bin Shu'aib, ya karɓa daga babansa, daga kakansa Abdullahi bin Amr bin Al-As kenan, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce da mai siye da mai siyarwa suna kan zaɓi har sai sun rabu, sai dai idan cinikin na zaɓi ne. Idan cinikin na zaɓi ne, to an ba da zaɓi. In cinikin na zaɓi ne, to shikenan wannan zaɓin da a wannan ma'ana a ciniki ne aka yi shi akan sharaɗin sai an kai wata mudda kaza, to wannan ko suna tare sai an kai wannan muddar. In kuma ba ciniki ne na wannan muddar ba, wanda yake in suka rabu cinikin ya kullu, sai ce to mutum bai halatta gare shi ba ya gaggawar barin wurin domin yana son cinikin ne ya maza kullu. Mutum ne kun zo za ku ciniki da shi, shi ma na yi bayani daidai gwargwaro, ya ce kai ina son siyan abin nan amma ina tunanin ko in siya ko in bari saboda wata larura. To kaga cewa yana tunanin taraddudin ko ya siya ko ya bari, amma dai ka karɓi, ya karɓi abin, ya ce ya siya kaza ya ba kuɗin, amma yana ɗan tunani, kai maza ka gudu ka bar wurin dan cinikin ya kullu. To kai haka, eh kai haka, ka bari dai ya gama tunaninsa, ya gama shawararsa, ya ce eh ya siya ya gama din. To ma'ana wannan duk ana faɗan makarimul akhlaq ne, saboda in ka bar wurin, kana barin wurin ciniki ya riga ya kullu. Eh, wanda yake mutum biyar ne suka rawaito wannan hadisin, amma banda Ibn Majah, kuma Daraqutni da Ibn Khuzaima da Ibn Jarud sun inganta hadisin. A wata ruwayan ma manzo Allah ya ce har sai sun bar nan inda suke tsaye, in ba su bar nan wurin ba to cinikin bai gama kulluwa ba. Hadisi na ƙarshe da muka shine hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare su, ya ce wani mutum ya ambata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, ni ana yawan yaudara ta a ciniki, in na yi ciniki sai a cuce ni, a cuce ni, a yi min ƙarin kuɗi ya wuce hankali. Sai manzo Allah ya ce da shi to daga yanzu in kuka yi ciniki, ka gama ciniki, ka siyi abu an siyan ma, to ka ce la khilabata, to fa babu yaudara a cikin wannan cinikin. To idan ka faɗi haka, to in ka je daga baya aka gaya maka ai mutumin nan ya yaudare ka, yayi ma ƙarin da ya wuce hankali, to kana da ikon ka koma ka mai da wannan cinikin. Malamai sun ce wannan hadisin ya keɓanta da wannan mutumin ko wanda yake da larura irin ta wannan mutumin, ta cewar shi da wannan mutumin an faɗa kamar mutum ne da ba shi da wayo, irin kamar su ɗin nan ne kaɗan haka, ba shi da cikakken wayo, shine ake mar wannan ɗin. To malamai suka ce wanda shi ma yake da wannan larurar, to shi ma haka. Wasu kuma suka ce a'a, tunda manzo Allah ya yi idlaqin magana kawai kowa ma zai iya amfani da ita, in kuka yi ciniki da mutum ka ce to fa ba yaudara. Abinda kuma malamai suka tsaya akai sun yi saɓani, to wani abu ne za a yi a ce ɗin an yaudare ka har za ka iya mai da cinikin? Mu a mazhabin Imam Malik, Imami ya ce sai in kamar ana sai da abin kaza kuma da ribarsa kaza, bayan ribar a ƙara maka kashi ɗaya daga cikin kashi ukun kuɗin abin da riba, to wannan zaka iya dawo da abin in dai ka ce la khilafata ɗin can. Na ɗan yi bayani daidai gurguru a wancan zaman namu, a wannan hadisan muka tsaya a wannan wajen, muka tsaya a ƙarshen babin, za mu tashi sabon babi. Malai ce babu riba, babi a cikin riba. Wai rigima kenan yanzu zamanin abin da ake ciki kenan. Kuma ga riban matsayin ta riba, wato hadarin ta ya wuce duk yadda mutum ke zato. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu riba, wannan babi ne da malam ya kulla shi akan riba. Ma'ana malamai suka ce meye ma'anar riba? Riba suka ce ƙari, az-ziyadatu shine riba, in ƙari shine riba. Ana ce kuma ar-rima'u a lugar wa ita riba din, rima'u wa kamar ai daɗi a riba. To menene riba? Malamai sun faɗa sun ce riba iri biyu ce. Akwai ribar fadalu, akwai ribar nasi'a. Ribar fadalu shine riba ai ma ƙari akan abin da yake kuɗi, a kai ma ƙari, ƙarin da yake na ba gaira ba dalili. Ko kuma ribar nisa'i shine ribar shiga shi kuma jinkiri, ba ƙari akai akan kuɗin ba, ba ai ma ƙarin goma, amma an yi jinkiri wajen baka abin da ka siya na wannan, to shi ma riba ne. Duk za mu ji a saboda riba tana da matuƙar haɗari. Me haɗarinta babba? Malamai suka ce a duk zunubi, a duk zunubai ba zunubin da idan bawaye Allah ya ce yana yaƙi da shi sai abu guda biyu, da riba da kuma gaba da waliyin Allah. Riba nassin Qur'ani ne ya kawo, ko da Allah ya ce ko idan dai ba ku hannu ba fa zunubi harbin minallahi wa rasuli, in dai ba za ku daina cin riba ba, Allah ya ce to ku shaida, ina shaida muku, ku shirya zan fito ni da manzo na za mu yaƙe ku.
Haka hadisi ingantacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala yana faɗa, hadisi kursi ne, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, wanda duk ya gaba da waliyan Allah na to ice sai da neymar fito na fito i fito za mu yaki da shi. To cin riba yaki kun ka ji za mu ji kuma yanzu a gaba zai gaya mana a wannan hadisin, nasin hadisin, ka san riba hadarin ta ya isa ka ji kankanuwar riba ma ka ji abin da annabi ya faɗa a kanta. To kuma zamani ya zo yanzu kusan gaba ɗaya duk cinikayyar kusan wato ka ce kaɗan ne wanda babu riba a ciki. Duk yadda za a yi riba sai ta shiga ciki. Wani abin kuma mutane ma al'umma ba su ma fahimci riba ce a ciki ba, kuma riba ce a ciki. Kamar yadda za mu ji. An Jabirin radiyallahu anhu qala la'ana Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi wa qala hum sawa'un, rawahu Muslim wa lil Bukhari nahawhu min hadisi Abi Juhaifa. An kaɓa daga Jabiru dan Abdullahi. Jabiru babban sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ina yawan gaya mana yana cikin daga cikin sahabbai guda bakwai da suka ruwaito hadisin manzo Allah sama da 1000. Duk sahabban manzo Allah su 124,000 guda bakwai ne suka ruwaito hadisi sama da 1000 ko sab'un min as-sahabi fawqal alfi qad naqalu min hadisin min al-hadisi an al-mukhtar khair mubar Abu Hurairata, Sa'adun, Anasun, Jabirun, kaga yana ciki, Siddiqatun wa ibn Abbasin kaza Ibn Umar. To su bakwai ɗin nan su ruwaito hadisan manzo Allah sama da 1000. Jabiru dan Abdullahi yana ciki, babban sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun sha tarjuma sa a nan. Yana da manaqibu da yawa, darajoji da Allah ya masa daraja da yawa. Shi Jabiru dan Abdullahi yana daga daraja da Allah ya masa, an kashe mahaifinsa a yaƙin Uhud, yana damuwa yana kuka, annabi ya gan shi, manzo Allah ya kira shi ya ce Jabiru, ina ga ka damu. Ce ya Rasulullahi, mahaifina ya rasu ya bani da wannan shekaru, ba zan damu ba. Sai ce in maka albishir man. Ice duk wanda ka sani Allah ya magana da shi, ya magana da shi ne ta bayan hijabi, amma babanka gaba da gaba Allah ya magana da shi. Allah ya bashi wannan daraja. Ce gaba da gaba Allah ya magana da shi, ice bawa na roki duk abin da kake so a wurina. To kaga Jabiru ya samu wannan daraja, kuma yana da manaqib da yawa. Ta sha faɗa shi kansa bashin da aka bar mahaifinsa da shi da zai biya, ai akwai mu'jizan manzo Allah a ciki, wanda mutane da yawa suna bin sa bashi da yawa wanda ba zai iya biya ba. Yazo ya ga manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, masu bi na bashi sun dame ni, bashin babana ina so in biya shi. Sai ce to ka samu dabino, in ka samu dabino ka zo ga mu. Yazo ya samu dabino bai fi a ce buhu guda ba, shi ko ana bin sa sama da wajen buhu 60. Yazo ga manzo Allah ya ce na samu wani dan dabino bashi da ina ta tarawa dai. Yace ka tara dabino? Yace ka tara shi, to ka je ka shimfida shi a wani fili, ka shimfida dabinon a waje ɗaya, duk ka kira wanda kake bi bashin. Ce ya Rasulullahi, wannan dabinon ba zai iya biyan bashin ba. Yace ka je kai, ni nace kai yayi. Manzo Allah ya gaya masa, ya je duk ya kira masu bin sa bashi. Annabi ya shiga tsakiyar dabinon ya zauna, ya ce ci gaba da zuba musu. Jabiru ce wallahi ina ɗiba ina biya ina biya sai da na gaba biya dabino kamar ba taɓa shi ba, saboda mu'jizan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Jabiru yana da manaqibu da yawa, shi ya rawaito wannan hadisin. Kala ya ce la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akilar riba. Ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai cin riba. To ko wannan kada ya isa bala'i. Ce annabi ya la'anci wanda ya wannan abu. Manzo Allah da rahama dir shine rahama baki ɗaya ma, dir rahamarsa, amma ya la'anci mai cin riba. Wa mukilahu, da wanda ya bayar a cin, wanda ya bayar da wanda ya karɓa, duk annabi ya la'ance su. Wa katibahu, da wanda ya rubuta shaidar a ci ribar. Wa shahidaihi, da wanda suka yi shaidar an ci ribar. Eh, ko me ake cewa ne alai sarki, me ake faɗa abun baki, ko rafari mutum ya idan ya san za a ci riba to shi ma fa ya shiga. Eh, ce amma ko rafari aka yi ko shine dai za a ce mutum ya shaida yi. To in dai akwai riba a ciki shi ma ya shiga. Domin yanzu ba abin da ake harkar riba da shi irin kamar harkar banki. Illa iyaka malamai sun yi maganganu da yawa cewa in hanyoyi suka toshe har mutane suka zama kamar mutum ne a daji wanda yake an halatta mara ya ci mushe, to ba laifi, akwai abin da ba yadda za ka yi ka fita sai ka yi. To wannan ka fita ko ina ka tare bai ta rubuta, malamai suna ganin a nan kaɗai sun ba da ƙofa. Yace wa shahidaihi, da masu shaidar ribar. Wa qala, manzo Allah ce hum sawa'un, dukkan su ɗaya ne, da wanda ya ci, da wanda ya bayar a ci, da wanda ya rubuta, da wanda ya shaida, duk ɗaya ne. Rawahu Muslim, Muslim ne rawaito wannan hadisin. Walil Bukhari na hauhu, irin wannan hadisin Buhari ma ya rawaito shi, amma shi min hadisi Abi Juhaifa, daga hadisin Abi Juhaifa, ba daga hadisin Jabiru dan Abdullahi ba. Shi ba Jabiru ne ya fitar da hadisin ba, wani sahabin ne. Wa an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala ar-riba salasatun wa sab'una baban aisaruha mislu an yankiha ar-rajulu ummuhu wa inna arbar riba irbur rajulul muslimi.
Rawahu Ibn Majah mukhtasaran wal Hakimu bi tamamihi wa sahahahu. Wa an Abdullahi bin Mas'ud, an kaɓa daga Abdullahi dan Mas'ud, babban sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shi ma Abdullahi bin Mas'ud yana da manaqibu da yawa. Yana daga cikin manaqibin Abdullahi bin Mas'ud yake cewa wallahi na san lokacin da ni ne mutum na shida, mu da annabi da mutum biyar, mu kadai muke bauta Allah a bayan ƙasa. Kaga ya shiga musulunci tun da farko. Yace shine na shida a cikin mutanen da suke bauta Allah a bayan ƙasa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake so ya ciri Qur'ani kamar yadda Allah ya saukar da shi danyensa, to ya cire shi daga bakin Ibnu Ummu Abdin, shine Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud yana da manaqibu da yawa, sahabin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam na kusa ma. Duk malaman hadisi suna da wata ka'ida ma, duk hadisin da kaji an ce an Abdullahi kawai aka shiru, to Abdullahi bin Mas'ud ake nufi. Abdullahi dan Mas'ud yanda yake yana da manaqibu da yawa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ke riƙe aswakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kala ya ce ar-riba, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ya karɓa annabi daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ya ce ar-riba, ya ce riba salasatun wa sab'una baban, babi babi 73 ne na riba. Riba tana da babi babi guda 73. Aisaraha, manzo Allah ya ce aisaruha, mafi saukin wayannan kofofin guda uku guda 73, to mafi saukin ka ce wannan ce tafi sauƙi a cikin riba, misali an yanki har rajulu ummuhu, kaman mutun ya auri uwarsa. To kaga ko malam, ai girman abin ya isa. Kuma wannan wai shine mafi sauƙi. To kuma bari mu ji abin da yafi wannan girma, wanda yanzu ba a mai da shi komai ba, shine kuma manzo Allah ce wa inna arbar riba, mafi girman riba kuma mafi ribar riba, irbur rajulul muslimi, mutuncin mutum musulmi. Shi kuma yafi komai ma girma, wanda yanzu ba a mai da shi ko ba fa annabi ce yayi ma mumini ba, domin mumini gaba yake da musulmi, ba mumini ya ce ba, domin bare ka hau, domin matakan mazaje kamar da malamai suke faɗa, matakan mazaje 10 ne. To matakin farko shine musulmi, domin daga musulmi shine za a je mumini, a je salihi, a je ammi, a je hasi, a je waliyi gairul mutasarrifi, a je waliyi mutasarrifi, a je waliyi gairul qudubi, a je waliyi qudubi, a je gausi, sannan a je annabi risala. To mafi kasan farko wanda yanzu ba a mai da mutuncin musulmi komai ba, ba ma musulmi kawai ba kuma a wanda yafi musulman ma daraja, ma mumini ya wuce ko babban wanda su ne ginshikin musuluncin ba. Kaji mutum da ɗan guntun karatunsa yana dira akan wanda wallahi wannan darajar takalminsa ya fi shi daraja a wurin Allah, amma kaji an dira akan sa. To manzo Allah gashi ya faɗa mafi girman riba mutuncin mutum musulmi. Wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli Ka'aba yayi dawafi zai fita, yayi dawafi wajen ya kalli ta ya ce Ka'aba kina da alfarma a wajen Allah, ya ce amma wallahi ina shaida miki alfarman mumini ta fi ki. Bare kuwa. To yanzu ana cikin irin wannan balwa ƴan uwa, amfanin irin wannan zaman kiran karatu a ji abu a faɗaka. To kaga dai gashi wannan dina nuna mana shi dan Ibn Hajar ya fara kawo maka saboda gwaninta irin tasa, ya fara kawo maka hadisai ne ya nuna ma wai meye ma girman riban ne, ka san girman ta, sannan kuma zai shiga ciki ya fara gaya maka ga fa yadda riba take, ga yadda in kai ka shiga riba, ga yadda in baka ka shiga riba ba, ga yadda in kai wannan to ka shiga riba. Hadisi da za mu ci gaba za mu tsaya a wannan hadisin. Hadisin da za mu ci gaba zai fara gaya maka kuma meye ribar. Wannan ya gaya maka girman ribar da irin laifin riba din. To kuma meye ya ake yi ribar ta shiga, menene za a yi cinikin a ce riba ta shiga, menene za a yi ribar ba ta shiga ba, dan kuma ka san girman abu. Wallahu ta'ala alam. Allah ya taimake mu. Amin amin. Za mu maimaita karatun. Mala ya ce babun riba, babu da yashi a cikin riba. An Jabirin, an kaba daga Jabiru radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce la'ana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akilar riba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai cin riba, wa mukilahu da wanda aka bashi ya ci, wa katiba da wanda ya bashi, wa katibahu da mai rubutawa, wa shahidaihi da wanda suke shaida. Wa kala ya ce hum sawa'un, ya ce su dukkan su ɗaya ne. Rawahu Muslim, Muslim ne rawaito wannan hadisin. Walil Buhari, Buhari ma ya ruwaito na hawu irin wannan min hadisi Abi Juhaifa, daga hadisin Abi Juhaifa. Malamai suka ce me fa'idar Ibn Hajar ya kawo cewar walil Buhari na hawu, kuma alhalin an ce daman hadisai wato matakin hadisai guda bakwai ne. Matakin hadisai ma'ana darajar da malaman hadisi suke ba hadisi a darajar hadisi daraja bakwai ce. Wanda ya fi kowanne daraja wanda aka ittifaki akai Buhari da Muslim sun rawaito. Daga wanda suke ittifaki sai wanda Buhari ya rawaito shi kadai, Muslim bai rawaito ba.
Sai wanda Muslim ya ruwaito, Buhari bai ruwaito ba. Sai wanda aka ruwaito da ka'idar su ko da su ba su ruwaito ba. Sai wanda aka ruwaito da ka'idar Buhari ko da bai ruwaito ba. Sai wanda aka ruwaito da ka'idar Muslim ko da bai ruwaito ba. Sai wanda kuma Ahlus sahih suka ruwaito, shine Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidhi da Ibn Majah. To me yasa suka ce to ai wanda hadisin da ya fi kowanne wanda Buhari ya ruwaito, wanda suke ittifaki, sai wanda Buhari ya ruwaito. To amma shi nan sai ya fara da wanda Muslim ya ruwaito. Suka ce malamai suka amsa a wannan, suka ce abin da yasa saboda sahabin da ya ruwaito na Muslim din ya fi sahabin da ya ruwaito na Buharin ƙarfi. Shi wannan Jabir dan Abdullahi ne. Kun ji ɗazu na gaya mana yana daga sahabban da suka ruwaito hadisai sama da 1000 daga Annabi. To shi sa Ibn Hajar ya gabatar wannan wata nukuda ce, sai malamai ne suke fito da irin wayannan abubuwa saboda ka san matsayin Ibn Hajar a ɓangaren hadisin manzo Allah. Wa Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, an kabar daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da gare shi, annabi ya karɓa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce ar-riba, ya ce riba salasatun wa sab'una baban, babi 73 ce. Aisaruha, mafi saukinta, misala an yanki har rajulu ummuhu, kamar mutum ya auri mahaifiyarsa. Wani kaulin ma malamai suna fassara misala an yanki har rajulu kamar mutum ya sadu da uwarsa, haka suke faɗa, domin daman ba yadda za a yi mutum ya halatta ya auri uwarsa. To yanki haɗin nan ana nufin nikahu ɗin nan saduwa da ita. Wa inna arbar riba, mafi girman riba ko mafi ribar riba wacce ta fi kowace ƙarfi, irbur rajulul muslimi, mutuncin mutum musulmi. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ne rawaito hadisin mukhtasaran, abin takaicewa. Wal Hakim, Hakim ma ya rawaito shi bi tamamihi, da cikarsa, wa sahahahu, kuma Hakim ya ce hadisi ne ingantacce. Shi ya tsaya a nan bai ciko shi da tamamin sa ba saboda abin da yake buƙata a iya wannan karatun yake. Wallahu a'lam.